Shi aure arzikinsa haƙuri. Duk da kaji an ce an yi shi, to sai da haƙuri.
Dole su haƙuri da zama da mazajensu, su bi tafarki na addinin Musulunci.
To, ina mai musu fatan alkhairin zama lafiya da samun zuri'a ta gari da kuma samun kwanciyar hankali.
Aure dai babban nauyi ne da Allah ya ɗora wa mutum, kuma a zamanin nan yadda abubuwa suka taɓarɓare, yana da kyau namiji ya san mace tana da matuƙar muhimmanci in ka aure mace. Ba ƙaramin nauyi ne Allah ya ɗora maka ba, kuma sauke shi sai ka yi da gasken gaske. Maza a zamanin nan ba sa kula da nauyukan da Allah ya ɗora musu sosai wajen kula da iyalansu. Mace idan ka aje ta a gida, za ta kula ma da yara, za ta kula da kanta, za ta gyara ma gida, za ta yi ma reno da sauransu, da dafa abinci da waye. Duk wannan kowane guda ɗaya ka ɗauka aka ce biyan ta za a yi, ba za ka iya biyan ta ba. Kowane guda ɗaya ka ɗauka daga hidindimun da mace take yi a gida, namiji ba zai iya biyan ta ba. Kuma in ya gwada nawa zai biya, in biya zai yi, ai ana ɗaukan masu aiki a gida, ana ɗaukan masu kula da yara da waye da, amma mace duk ita ke, ba a iya biyan ta. Saboda haka ne gaskiya babban jan kunne na shine ya ji tsoron Allah da sauran masu sauraron mu, ya kula da matarsa, saboda aikin da yake mata da hidimar da take masa wata hidima ce wacce ba zai iya biyan ta ba.